بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato abinda nake so na isar zuwa ga yan uwa wani muhimmin sako ne, abin da ya shafi al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar ma Allah, kuma abin da ya shafi girman manzon Allah a bar ma Allah, babu wanda ya sani idan ba Allah ba. Wallahi, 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 ba wani abin da za a ƙwace wa mutum a duniya ya yi asara, wallahi, kamar a raba shi da ganin girman manzon Allah, wallahi. Wato idan mutum Allah ya azurta shi ya zo Madina, Madinan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya fahimci arzikin manzon Allah da kuma arzikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo cikin duniyar nan, arziki ne wanda ba zai taɓa karewa ba. Hatta waɗanda Allah ya musu cikawa a Madina, manzon Allah yana cewa ya ba su lamanan ceto na kai tsaye. Ya ce manistata aminku, hadisin Ibn Majah wanda aka samu daga Abdullahi Ibn Umar, manzon Allah ya ce manistata aminkum an yamuta bil madinati falyaf'al fa inni ashhadu liman mata fiha, ko kuma fa inni admanu liman mata fiha shafa'ati. Annabi ya ce wanda yake da ikon ya mutu in ya zo Madina, ma'ana wanda yake da ikon in ya zo Madina, wato mutuwa ta riske shi a Madina yayi, saboda na lamunce ceto na ga duk wanda ya mutu a Madina. A wani ruwayan manzon Allah ya ce dan yi shaida ma duk wanda ya mutu a Madina. To mu duba, manzon Allah Makka ya baro ya zo Madina. Allah Ubangiji ya ce duk wanda ya bar Makka ya zo Madina, kaman ya baro ya zo gurin Allah ne. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Saboda haka uwa, babu wani arziki a duniya wanda ya kai Allah ya barka da manzon Allah kuma ya barka da ganin girmansa. Hatta magana a masallacin manzon Allah ba a yi ana daga murya, ba a yi ana daga.